Zo Libya ka san wannan. Bai yiwuwa kana cikin dagi dagi dagin dagi ma wanda ba gaba ba baya, ba gaba ba baya, gaba ɗaya ba ci gaba ko ɗai. Ka zo ka ce wai kai ke da hankalin da za ka yi wani abu, wani bai da hankalin da wani abu. Duk in mutum zai abu, kowa ne zai abu, ba sai ni ba, duk in mutum zai abu, cire kuskure, ka cire kuskure, ma'ana ka zanki kwantar da hankalin ka diba wannan abu in ne mi za ya zama zuwa gaba. Haka ake so. Kuma ni nake ba mutane shawara, duk in ka san da inda mutum na cakira ne ko in dai mutum na cakira ne, akwai wanda ake kiranta cakiran dan maimai, kuma akwai cakira ta biyu ɗan kwana kenan yan iska. Da haka ma dai babban cakir yan iska ne, don daga oshi babu dai yan iska ne, mutanen banza, mutanen wuri da ake kiran wasu tururus. Yan cakira su ne tururus, yan cakira su ne tururus, yan iska wanda ba su da amana. Sai ka kai da halaliyarka su ce suna son su canyi maka halaliya, ko kuma abin da ka aje suna son su ɗauke su bata. A bar kiran wasu yan iska, kawai yan cakira su ne yan iska. Kuma wani ke ba mutane shara, wallahi inda mutum na cakira ne ke tare shi, kakka ba shi hannu, kakka aza shi nan, ba shi nan, saboda kakka ce duk yan banza da ke ganin su nan wurin. Yayin da mutum ka ɗauko shi ka tattala shi, shi ke sanya wulakantar da kai in dai ɗan cakira ne haka yake. Ba wai sai ka ce a'a ba wani gaba dai. Kuma in mutum za huɗu ce gare mai iya kakkai wani ko ba ma ɗiyan banza ta koyan cakira, sai masu ganin su ne ɗiyan banza, wanda ake ganin su ne ke da gari, to su ne ɗiyan banza, su ne Allah ya tsine ma su albarka. Sun diba sun hanga sun ga su sun riga sun halaka, to tunda sun halaka me suke kurare su halakar da mutane. To kuma wanda Allah ya sa dai ya gani to shikenan. Kuma mu abin da muke yi ba wai muna yi ba ne ba a'a haka nan kawai mu zo mai ko faɗa girma ko, wallahi mu ba wani girma da muke da. Mu dai abin da dai muke kurare dai, duk mutum da ya ce zai cin haƙƙin wani ko ba za mu zo mu ce maka ba a'a gashi gashi da za ka yi, amma ka shiga bidiyon mu kalla duk abin da aka maka za ka ga hukuncin da ke kamata yi. Tunda mutane sun yi abin da shari'a ta Qur'ani ba san ta ake yi ba, ai ba san shari'a Qur'ani ko to a dawo abin da ba so. In mutum ya kwaren ne kafircin yake buƙata, ko cikin kafircin akwai hanyar da ake bugun mutum. In mutum mace musulunci yake buƙata, cikin hanyar musulunci akwai yadda ake bugun mutum. Duk yadda mutum inda zalunci ne to akwai hanyar bugun shi. Kuma ga magana da nake kan yan cakir nake yin ta, eh kan yan cakir nake yin ta. Da kai dan shege dan shegiya mai gari duda ina umma na shege mutumin banza mutumin wofi da mutane da wake sunan shi ga shege dan shege dan maimai da garaba da uban mazana ta gayya. Abin da nake so gane, wanga abin da kuka tsara fa ya ja muku fitinar da ba ku tunani. Wallahi abin da ba ku tunani ya ja muku magana ku zauna lafiya, wallahi ku bar zama lafiya ku duniya. Kuma wulakanci kun ware ganin tun duniya na wani har gaban Allah kullum wulakance kuke. Kuma abu ni wannan abin da kuka ga yana yi ba wai dan wani abu ba, mutanen cakir da yawa aka zalunta, aka menene, aka zo aka kashe musu armamaki, aka ƙwace musu gonakai, aka sai aka koya su har garin ya gagare zama suka kai suka da yawa aka mutane suna na wurin. To wannan abin da muke mutane ne ke hanya ce muke gwada mutum, in an zalunce ka da shekara 10 ka ga hanya da ke rama. Kakka ce wai a'a sai ka ga mutum wace, in ka ga dan shi ka bar shi, in ka ga uban ka ka bar shi, kai hatta da mace kai hatta da dukiya dai dan cakira ne ko kakka bar shi. Ni na faɗo ka inda dai abin ya zo haka kun ji abin da ke da kai. Kuma wai ka ce kai mutum ba za ta yi duka sauƙi burutu ne ka ce ƙarya ka ce ni ba yarda akwai mutum ya ce mutum sihiri wala ba ka wala ƙarya ne. Da kaga an masu sihiri ya kama ka wala baka imani da Allah, imani da ƙarya ce. Kana sihirin ɗan buru ba shege yin wa cikin kamata yake ka, kana sihirin ubanka ya mutu, kana sihirin uwarka ta mutu, kana sihirin ma gaba gaba ɗaya ka rasa inda zaka sa kanka, sai wani ya zo ta talaka kuma sai ka je kana roƙo zaka ce.